وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Ci gaba da karatun Riyadu Salihin wanda muke yi a kowane yammaci na ranar Alhamis. Yau idan ban manta ba muna 8 ga watan Muharram, shekara ta 1447, wanda ya daidai da a uku ko huɗu, 3 ga watan 7, shekara ta 2025 miladiya. A Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan hadisi. Idan ba a manta ba, mun kwana ne ƙarshen hadisi na ɗaya a cikin wannan babi, babin da ke magana game da wato neman kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi kan hadisi na biyu a cikin babin, amma gabanin shiga cikin hadisin kai tsaye ya kamata mu ɗan waiwaya baya kaɗan cikin hadisin da ya gabata. Mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune tare da sahabbai. Wata rana kawai sai ga wani mutum ya bullo musu, kamar yadda Sayyidina Umar yake ba da labari. Wannan mutum gashi da tsananin farin tufafi kuma ga gashin shi baki tilin, babu alamun tafiya tare da shi. Ya ci gaba da ƙarabuwa yana kusantowa wurin su har sai da ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ya zo sai ya zauna wurin manzon Allah, ya jingina gwiwoyin shi ga gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kawai sai ya ci gaba da tambaya, ce, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Ya ce manzon Allah ya bashi labari game da musulunci. Idan manzon Allah ya bashi amsa kuma sai ya ce, "Manzon Allah, ka faɗi gaskiya." Sahabbai suka ce muka yi mamaki da shi, yana tambaya kuma an bashi amsa sai ya ce ka faɗi gaskiya. So da ƙarshe dai abin da ya faru ya faru, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaya Sayyidina Umar cewa, "Ka san wane ne wannan wanda yake tambaya?" Sai ya ce a'a. Ya ce Allah da manzonsa ne suka sani. Sai ce to wannan ba kowa ba ne face mala'ika Jibril, ya zo ne domin ya sanar da ku al'amarin addininku. Mun ji cewa daga ciki an ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene musulunci. Manzon Allah ya faɗa mishi abin da an musulunci shine ka shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah Maɗaukakin sarki, ka shaida Annabi Muhammad manzonsa ne, ka tsayar da sallah, ka bayar da zakka, ka yi azumin watan Ramadana, ka ziyarci ɗakin Allah Maɗaukakin sarki. Idan muka ɗauki abubuwan gaba-gaba za mu ga cewa waɗannan abubuwan, wato hadisin dai a taƙaice yana karantar da mu gaba ɗaya al'amarin addinin musulunci. Na daga ciki abun na abu na farko, shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah Maɗaukakin sarki, da shaidar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzonsa ne. Wannan shine gaba ta farko. Gaba ta biyu wato shine a tsayar da sallah. Gaba ta uku shine bayar da zakka, ai shine yin azumin watan Ramadan. Gaba ta huɗu shine bayar da zakka. Gaba ta biyar, ziyartar ɗakin Allah Maɗaukakin sarki ga wanda Allah ya ba iko. So ƙarshen wannan nake so in yi kira ga kaina da kuma 'yan uwa dangane da abin da ya shahi muhimmancin wannan gaba ta biyu, shine sallah. Wato mutane a halin yanzu suna sake, suna sakaci wurin kulawa da sallah. Za ka ga mutum ko ma dai yana yin sallah, to wataran sai ya zamanto wataran ya zo ya yi sallah cikin jam'i, wataran shi abin shi shi ɗai, wataran mai ƙoƙarin ma kenan. Wani kuma in ta yi mai daɗi ya yi sallah, in ta mai daɗi ya bari. Wani gaba ɗaya sallan ma bashi. Wannan kuma ba ƙaramin kuskure ba ne ba, kuma ba ƙaramin ɓacewa ce ba a ce mutum wato bai tsayar da sallah. Sabida haka ya zama wajibi ka tsayar da sallah kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya yi umarni, kuma akan koyarwa da karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abu na gaba shine azumi. Allah maɗaukakin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadithi yana cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda yayi azumin watan Ramadana, ya tsaida azumin watan Ramadana, yayi shi cikakke kammalalle, imanin yana mai cikakken imani, wa ihtisaban kuma yana nema da kwaɗayin samun lada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah ya yafe masa abunda ya gabata na zunubansa. Tsayar da kula cika azumi kawai ya jawo maka wannan samun dama na neman Allah ya gafarta maka zunubanka. A daidai da nake so in ɗan yi kira zuwa ga kwanakin gobe da jibi da muke huskanta. Muna huskantar kwanaki waɗanda suke ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata. Waɗannan kwanakin guda biyu kwanaki ne masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumci ranar 10 ga wata, kuma ya ce idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai rayuwar shi a wata shekara, zai azumci ranar 9 ga wata da kuma ranar 10 ga wata. Sai Allah bai sa rayuwar shi ta kai wata shekaran ba. Wannan ya nuna cewa kenan annabi ya sunnanta muna azumin ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata. Kuma ranar 9 ga wata zai kasance gobe, ranar 10 ga wata zai kasance jibi ranar Juma'a. Jibi ranar Asabar, gobe Juma'a ko? Yawa, gobe Juma'a 9 ga wata, Asabar 10 ga wata. Sabida haka ‘yan uwa, ina ƙara kwaɗaitar da kaina da mu da kamunan mu baki ɗaya akan cewa mu yi ƙoƙari mu azumci waɗannan kwanakin guda biyu. Haka kuma daga cikin falalar wannan azumin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana karkare ma mutum zunubin shekara ɗaya, yayin da shi azumin Arfa ana kankare ma mutum zunubin shekara 2. Shi kuma wannan na Tasu'a da Ashura ana kankare ma mutum zunubin shekara ɗaya. Sabida haka wato yana da kyau mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun azumci wannan azumin. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya kai rayuwarmu kuma ya ba mu ikon azumtar waɗannan azumin domin shi kuma domin neman yardarsa. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cira ta zuwa ga bayanin bayar da zakka da kuma wato azumin watan da kuma ziyartar ɗakin Allah Maɗaukakin sarki ga wanda Allah ya ba iko. Da yake karatun namu karatu ne na ƙananan ɗalibai, ko ba haka ba? Idan muka ce za mu faɗaɗa sai mu kwashe sati 2 ko 3 muna bayani kan hadisi ɗaya. To sai mu taƙaito a haka, sai mu cira ta zuwa ga hadisi na gaba. Hadisi na gaba yake cewa an Abi Dharrin, an karɓo daga Abi Dharr, wato Jundub ibn Junadata, shine Jundub dan Junadata, wa Abi Abdurrahman, da Abi Abdurrahman shine Mu'adh ibn Jabal, Mu'adh dan Jabal, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda su biyu duka. An Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma ya samo daga Annabi, sun samo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qala, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance, duk inda ka sami kanka ka zan mai tsoron Allah. Wa atbi'i sayyi'ati alhasanata tamhuha, ka biyo da kyakkyawa bayan ka aikata mummuna, tamhuha, sai wannan kyakkyawar ta goge zunubin wancan mummunan aiki da ka yi. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka mu'amalanci mutane da mu'amala da ɗabi'u masu kyau. Rawahu Tirmidhi, wannan hadisin Tirmidhi ya ruwaito shi, wa qala, yake cewa hadithun hasan, hadisi ne mai kyau.
Wannan hadisi yana karantar da mu wato ya kasan abu na farko, mu kasance masu tsoron Allah duk inda muka samu kanmu. Kada mu ce inda mutane suke ganin mu a nan ne za mu yi aiki na ɗa'a, a nan ne za mu nisanta daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu nisance shi. A'a, ka ji tsoron Allah a cikin mutane, sannan ka ji tsoron Allah a inda a lokacin da ka keɓanta babu kowa tare da kai. Domin masu jin tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah a inda daga su sai Allah, Allah Maɗaukin Sarki ya yi jinjina a gare su, kuma ya yi musu tattali da tanadin wata irin wato martaba. A can inda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa, yake cewa innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Lalle waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a inda babu kowa daga su sai Allah, yana da damar yayi wani abu wanda bai dace da shari'a ba, amma sai ya dubi girman Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙi yin wannan abun ba don kowa ba sai don Allah. To wannan ire-iren waɗannan mutanen, Allah ya ce lahum maghfiratun, suna da wata irin gafara a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma wa ajrun kabir, da wata irin lada mai girma. Sabida haka tsoron Allahnka kada ya taƙaitu a inda kawai ake ganinka ko kuma inda za a san cewa ai wani abu kaza da ya na tsoron Allah na. A'a, ka yi wannan abun a cikin a irin waɗannan wuraren, sannan kuma ka ji tsoron Allah a inda babu kowa daga kai sai Allah. Misali, kana ɗauke da azumi, lafiya ƙalau za ka shiga cikin gida ko cikin ɗaki ko toilet ko wani wuri dai a asirce wanda babu mai ganin ka sai Allah, ka ci abincinka hani'an, ka sha ruwanka, ka fito kana cewa yau an buga rana, azumin yau ya ga labaitar da mutane. Amma sabida tsoron Allah sai ya sa ka ƙi yin wannan. Tsoron Allahnka ya sa yanzu ba za ka yi wannan abun ba, sabida mi? Sabida don Allah kake yi. Da za a baka wani abu wanda yake amana ne, akwai yadda za a yi ka iya cin amana, ka iya ɗiban wani abu cikin abun da an ka baka, amma tsoron Allahnka ya sa, kun ba tare da kowa ya gane ba, za ka iya yin zalunci ba tare da kowa ya gane ba in ba Allah ba. Tsoron Allahnka sai ya sa ka nisanci wannan zaluncin. To yanzu kana cikin masu jin tsoron Allah duk inda suka kasance, kuma kana cikin masu jin tsoron Allah a fake inda babu wanda ya san halin da suke ciki sai Allah. An gane wannan da kyau ko? To shine wato ka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki duk inda ka samu kanka. Ɓangaren amana, ka ji tsoron Allah. Akwai amanar da za ta shigo ƙarƙashinka, babu wanda ya sani daga kai sai Allah. To a irin wannan ka ji cewa, ka san cewa Allah yana tare da kai, kuma ka ji tsoron cin wannan amanar wadda da za ka ci ta har a dangane, har a tashe duniya ba wanda ya san kayi in ba Allah ba. Amma tsoron Allahnka da sanin cewa Allah yana tare da kai, sai ka ƙi cin wannan amanar, ko ka ƙi wannan zaluncin, ko ka ƙi wannan ha'incin. Sabida mi? Sabida ganin girman Allah Maɗaukakin Sarki da sanin cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana sane da duk abin da kake yi, sai ka ji tsoron Allah ka ƙi wannan zalunci. An gane wannan da kyau ko? Sannan kuma nan gaban nan da yake cewa wa atbi sayyi'atil hasanata tamhuha, ka biyo da kyakkyawa bayan ka aikata mummuna, sai wannan kyakkyawan sai ta gusar da wancan mummunar. Ma'ana, idan kana aikata wani aiki wanda ba na daidai ba, to yanzu lokacin da ka ji wa'azi kan wannan abun ba daidai ba ne ba, sai ka ji tsoron Allah, ka bar yin wancan abin sabida Allah. Sai ka biyo yanzu bayan ka tuba, to yanzu sai ka yawaita ayyuka na alkhairi. Waɗannan ayyuka na alkhairi da za ka yi za su kankare maka zunubin wancan munanan ayyukan da ka yi. An gane ko? Akwai wata ayar ina ta mabaranta, ayar ta ki faɗo mai a cikin suratul Furqan. To idan ayar ta zo za mu yi bayani a kanta. Ita ma tana ƙara bayani ne dangane da wato irin nuna kasantuwar Mutum idan ya yi aiki, idan mutum ya yi aiki na ƙwarai bayan ya yi mummuna, Allah yana musanya ayyukan nan da ya yi na mummuna, yana maidan mai su ayyuka na ɗa'a, ayyuka na lada, kuma a bashi lada a kansu. Yawa ula'ika alladhina ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu gafurar rahima. Haka ayar take, amma ba harkonta ba, na ɗan yanko bakin gaban ne. Ma'ana waɗannan da suka tuba suka yi aiki na ƙwarai, hadisi na 60 da hadisi na 61, babul muraqaba. Amma babul muraqaba hadisi na biyu na cikin babin. Can a can bayanin nake, Allah madaukin sarki ya ce ulaika alladhina ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Waɗancananka da anka ambaci siffofin waɗanda suke masu tuba ga Allah, masu neman gafarar Allah, waɗanda suka zo suka yi aiki kyawawa, suka tuba, suka yi aiki na ƙwarai, to ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ya ce su ne waɗanda Allah yake canza ayyukansu da suka yi mugun aiki, yake maishe su kyawawan ayyuka, ya ba su lada a kansu. An gane ko? Ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahiman. Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai jin kai. Na'am, an ji wannan da kyau ko? Saboda haka duk lokacin da ka yi wani aiki wanda ba na daidai ba, yi ƙoƙari ka yawaita tuba ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan ka dawo ka kama yin ayyuka na ƙwarai, sannan kuma kana roƙon gafarar Allah. Allah cikin rahama ta da tausayinsa, waɗannan ayyukan da kake na ƙwarai, lada sai a baka lada mai yawa, sannan kuma a goge maka waɗancan miyagun ayyukan da ka yi a baya. Allah ka yafe muna kurakuranmu. Na'am, gaba ta gaba yake cewa wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, kayi mu'amala da mutane mu'amala mai kyau, kayi cuɗanya da mutane tare da kyakkyawan mu'amala. Yana daga cikin kyakkyawar mu'amala shine idan kan haɗu da ɗan uwanka musulmi kayi mai murmushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yake cewa walau an talqa akhaka bi wajhi talqin ko bi wajhin talqin laka sadaqa. Ko da ka haɗu da ɗan uwanka da sakakkiyar fuska, kana mai murmushi gare shi, ka sake mai ya ku gaisa, ya ji daɗi, ka ji daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a rubuta maka ladar kayi sadaka. Sabida ka ba ɗabi'a ce ta musulmin kirki ba ɓata rai tukun tukun, kullun cikin ɓacin rai. Yana ma daga cikin alamomin mutanen banza su ka zama kullun cikin ɓacin rai. Ko mutum mai yawan saɓon Allah zai kasance shi ma kullun cikin ɓacin rai yake, kullun cikin damuwa da ɓacin rai. Allah ka shiryar da mu. Saboda ka yi mu'amala da mutane mu'amala mai kyau. Kada ka zamo cikin irin mutanen da kwai yi mu'amala da kai sai ya koka akan mu'amalar da ya da kai. Kullum ana so ka zama mai kyakkyawan mu'amala. Duk wanda ya mu'amala da kai yanzu akan wani abu, to shi yana ma marmari da muradin ina ma wani abu zai sake haɗa ku wanda zai sa ku yi mu'amala, ya yi mu'amala da kai saboda ya ji daɗin mu'amalar da ya da kai da ita a baya. Idan kana da mata, ya zamanto ka yi mu'amala da matarka kyakkyawan mu'amala, kana mai tausaya mata, kana mai jin kanta, kana mai janyo ta ga jiki, kana kyautatawa. Sai ya zamanto irin wannan mu'amalar da kai da kyakkyawan mu'amala, sai ya zamanto tana mararinka, tana muradin kasancewa tare da kai. Amma yau a gidajen auraraki wata tana zaune da mijinta ne kawai zaman dole, kullum ƙuntata mata, kullum in ta yi abu don ya gode ba yabo ba godewa, kullum hantara da ƙyahwata. Wannan ba ɗabi'a ce ta mutum mai kyakkyawan mu'amala ba. Na daga cikin kyakkyawan mu'amala, duk wanda zamantakewa ta haɗa ka da shi, ka yi iya ƙoƙarin ka ya zamanto yana jin daɗin mu'amalar ta haɗa ka da shi. Kada ya kasance mu'amala ta haɗa ka da mutum yana cizon yatsa, yana bone ya haɗu da bone, ya ga bone ya lalace. Wannan ba daidai ba ne ba. Allah maɗaukin sarki ka shirye da mu, ka gyara ɗabi'unmu da halayenmu. Wannan hadisi hadisi ne da Tirmidhi ya ruwaito shi, kuma hadisi ne mai kyau, ingantaccen hadisi. الثالث hadisi na uku, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah shi yarda da su, ƙwala ya ce, kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam, Na kasance a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yauman, a wata rana, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya goyo shi saman abin hawansa, yana bayan manzon Allah zaune saman abin hawa suna tafiya tare. A lokacin yana ƙaramin yaro, ga lokacin bai wuce ɗan kimanin shekara 15 ba zuwa 16 ko ma ƙasa ga haka. To shine manzon Allah ya goya shi saman abin hawa suna tafiya. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya gulam, ya kai yaro, inni u'allimuka kalimati, lalle ni ina mai sanar da kai wasu kalmomi. Ka saurara da kyau, zan sanar da kai wasu kalmomi masu muhimmanci. Kalma na farko ya ce, ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah, yahfazka, Allah zai kiyaye ka. Me ake nufi da ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka? Ko kuma bari mu ƙara fassara sai mu dawo mu ɗauka gaba-gaba. Yake cewa ihfazillaha, ka kiyaye Allah, tajidhu tujahaka, zaka sami Allah a gaba gare ka, yana mai fuskantar ka. Idza sa'alta, idan zaka yi roƙo, fas'alillaha, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, idan zaka nemi taimako, fasta'in billahi, ka nemi taimako a wurin Allah. Wa'alam, ka sani, annal ummata, da a ce ga baki ɗaya al'umma, lawistama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, za su haɗu domin su amfanar da kai da wani abu, lam yanfa'uka, ba su isa su iya amfanar da kai ba, illa bi shay'in, sai wada abinda qad katabahu Allahu laka, Allah ya rubuta wannan abun zaka same shi. Wa in ijtama'u, idan kuma dukkanin al'umma ɗin nan sun taru, ala an yadurruka bi shay'in, domin su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka, ba su isa ba, ba su iya samun damar cutar da kai ba, illa bi shay'in, sai wada abinda qad katabahu Allahu alaika, Allah ya rubuta cewa zai same ka. Rufi'atil aqlam, an ɗauke alƙalumma, wa jaffatis suhuf, sannan kuma wato takaddun da aka yi rubutun da alƙalumman nan sun bushe. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya ruwaito wannan hadithin, wa qala hadithun hasanun sahih, yace wannan hadisi ne mai kyau ingantacce. Wa fi riwayatin ghayra Tirmidhi, a cikin wata ruwaya wadda ba Tirmidhi ya ruwaito ba, yake cewa ihfazillaha, ka kiyaye Allah, tajidhu amamaka, zaka same shi a gaba gare ka. Ta'arraf ila Allah fi raha, ka san Allah madaukakin sarki a lokacin da kake cikin yalwa, ya'rifka fi shidda, Allah madaukakin sarki shi kuma zai san ka lokacin da kake cikin tsanani. Za mu zo mu yi bayanin me ake nufi insha Allah. Wa'alam, ka sani, annama akhta'aka, duk abin da kaga ya kuskure maka baka same shi ba, lam yakun li yusibuka, to dama wannan abun ba a rubuta cewa zai same ka ba. Wa ma asabaka, sannan duk abin da kaga ya same ka, lam yakun li yukhti'aka, dama ba a rubuta cewa wannan abun zai kuskure ka ba, wannan abun bai zama mutum mai kuskure maka ba. Wa alam, ka sani, annan nasra ma'a sabr, nasara tana tare da haƙuri, wa annal farja ma'al karb, sannan kuma kuranyewa daga damuwa yana tare da samun damuwar. An gane ko? Wa anna ma'al usri yusran, sannan tabbas tare da tsanani akwai sauƙi, ma'ana akwai sauƙi bayan tsanani. An gane ko? Na'am. Wannan hadithin hadithi ne wanda ba Tirmidhi ya ruwaito, mun ji wancan da Tirmidhi ya ruwaito ko? To, an fahimci hadithin ko? To sai mu koma mu ɗauke shi gaba gaba. Malai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuntu, Abdullahi dan Abbas yake cewa na kasance bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, sai manzo Allah ya ce min, ya gulam, ya kai yaro, inni uallimuka kalimatin, Ni ina mai sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillaha yahfazuka, ka kiyaye Allah, shi kuma Allah ya kiyaye ka. Nan da aka ce ka kiyaye Allah, shine ka kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki. An gane ko? Ka kiyaye abin da Allah ya ce a yi, ka yi, abin da Allah ya ce ka a yi, kada ka yi aikata wannan abu. Shine ihfazillaha, ka kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki, ka kiyaye umarnin Allah, ka nisanta daga abin da Allah ya hana. Yahfazuka, sai Allah shi kuma ya kiyaye ka. Wace irin kiyayewa shi kuma Allah zai maka? Allah zai kiyaye ka na harko. Malamai suka ce Allah zai kiyaye ka na harko ɓangaren addininka, zai tsare maka addininka. Shi babban nasara a rayuwa, Allah ya tsare maka addininka. Bancin Allah ya tsare maka addininka, sannan Allah zai tsare maka lafiyarka, Allah zai tsare maka dukiyarka, Allah zai tsare maka iyalinka, Allah zai tsare maka ahalinka. Duka wannan a dalilin romon ka kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka idan kana so ka samu kariya daga dukkan sharri, to kai kuma ka bi dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Ya ishe mu abin lura ƙarƙashin wannan gabar irin abin da Annabi Nuhu alaihi salam yake ce ma mutanensa da suke cewa za su shirya mai makirci, za su yi maimi, za su yi maimi. Yake cewa a to mi kuke jira? Ku hanzarta ku yi min duk abin da za ku je ku yi min, ku yi ƙoƙari ku yi, ba za ku iya komi ba. Don haka kiyaye dokokin Allah yana ƙarfafa ma ƙarfin zuciyar baka tsoron duk wani boka ko wani mushriki ko wani irin mutum. Komi tsafi ne, matuƙar kana da cikakken kiyaye dokokin Allah, wallahi baka tsoron kowa, baka shakka kowa. Kuma ka gwada haka gani, wallahi duk wanda ya tunkaro ka sai ya ji kunya da izinin Allah. A dalilin mi? A dalilin ka kiyaye dokokin Allah, kai kuma yanzu Allah zai baka kariya ya tsare ka. Shi yasa kuke ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kai ne Allah madaukin sarki ya ce fakiduni jami'an thumma la tunzirun, ku je ku yi min dukkan, yake ce masu kafirai da mushrikan lokacinsa da suke ta za su halaka shi, za su yi maimi, za su yi maimi. Allah ya ce ka faɗa musu fakiduni jami'an, gabaki ɗaya su yi min duk kulle-kullen da za su yi, thumma la tunzirun, la tunzarun, sannan kada su yi min wani ɗagin ƙawa, kada su sassafta min, sun daɗe duk abin da za su yi min ba su yi min ba. Sabida mi? Sabida Allah zai ba shi kariya. Sabida haka matuƙar kana so ka samu kariya daga dukkan sharri, kai kuma ka kiyaye dokokin Allah, kaga irin kariyar da Allah zai baka. Wani abu wallahi baka ma san da shi ba, Allah ya kare ka, sai bayan abun ya gabata a zo ana labari ya ce an taɓa yin kaza, sai ka ce okay, ana ma baka labari. Wato Allah ya daɗe da ya ma kariya kan wannan abin, kai baka ma sani ba. A dalilin ka bi dokar Allah Maɗaukakin sarki, kai yanzu Allah ya kare ka ba tare da ma ka ma san an yi ma wannan kariyar ba. Abubuwa da dama da za ka zauna ko yanzu ka auna ka kama tuntuno su abubuwa a rayuwarka, za ka fahimci wuri kaza da wuri kaza, abubuwa za ka ta lissafi hakka gagara iya riƙe lissafi wurare da gaɓoɓi da Allah ya baka kariya a dalilin kai kuma ka bi Allah. Sabida ka bin Allah na sa mutum ya samu kariya. Haka aljaza'u min jinsil amal. Wato a wani wurin Allah maɗaukin sarki ya ce in tansurullaha ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka imani da Allah, kuka ba da gaskiya da Allah, in tansurullaha, idan kuka taimaki addinin Allah, ba wai ku taimaki Allah ba, dan shi Allah bai da buƙatar komi a wurin kowa, ya ishi kansa, bai da buƙatar wani agaji ko wani taimako. Mu ke biɗar agaji domin mu ne gajiyayyu, mu ne mabukata, mu ne waɗanda ba mu ishi kanmu ba, to mu ke neman taimakon Allah Maɗaukakin sarki. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa in tansurullaha, idan kuka taimaki addinin Allah, shine in tansurullaha, in kun taimaki Allah ta hanyar taimakon addininsa. Nan da aka cewa ihfazillaha, wa ka kiyaye Allah, ba wai ka tsare Allah ba, Allah kan ai babu abin da za ka yi ka tsare shi. An gane ko? Ma'ana ka tsare addinin Allah. An gane?
Na'am, to shine yake ta in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Idan kuka taimaki addinin Allah, Allah zai taimaka muku sannan ya tabbatar da dugaduganku akan addini. Allah ka shiryar da mu. To shine yake ta ihfazillaha yahfazuka. Yake ta ihfazillaha, ka kiyaye Allah, ma'ana ka kiyaye addinin Allah da dokokin Allah da da'a ga Allah madaukakin sarki. Tajidhu tujahaka, zaka sami Allah yana mai fuskantar ka, yana a gaba gare ka, yana mai shirin agazonka da taimakonka. Idza sa'alta, idan zaka yi roƙo, fas'alillaha, ka roƙi Allah. ‘Yan uwa, a daidai wannan gaba ana kuskure. Mutane da yawa suna da buƙatoci, amma ba za su iya tashi su yi kuka ga Allah Maɗaukakin sarki ba, ba za su ƙanƙantar da kansu ga Allah su roƙi Allah da wa'annan buƙatoci ba, sai su kama zuwa wurin bokaye, su kama zuwa wurin 'yan duba, ko su kama zuwa wurin dai wuraren shirka dai, wai don su samu biyan buƙata. Kuma ana magana ana zuwa wurin 'yan duba ko wurin bokaye, wani sai ya ta mamaki, shi bai ma san miya 'yan duba, bai ma san miya bokaye ba, wai har yanzu ana wannan. Kai in ba ka yi, wanda ka yi suna nan sun fi shurin masaki. An gane ko? Ba wai sai wanda ya koma cikin daji ƙarƙashin icce da kara da mi ya shiga ya wata shiga kamar ta mahaukata, ba wai sai iri ne da aboka ba. Tayo ma kila zaman da kai na majalisa ɗazu ka zauna tare da wani boka baka sani ba. An gane wannan da kyau ko? Allah ka shirye da mu. So akwai abubuwa da dama waɗanda mutane suke zuwa suna halaka, suna bari, suna rabu, suna shiga, suna yin baran-baran da Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka shirye da mu. Saboda haka idan za ka yi roƙo, kada ka roƙi kowa sai Allah. An gane ko? Na daga cikin musibar roƙo na farko, idan kana yawan roƙon mutane, in ba wanda adda uzurin roƙon ba, ko wanda shari'a ta yadda mai yayi roƙo ba, na daga cikin abun da roƙo yake jawowa, na farko yana jawo ma tuɗewar girmanka. An gane ko? Yanzu idan kana roƙon mutum, idan kana yawan roƙon mutum, wata ran da ya ganka, saboda ya san ka saba roƙo ne, da ya ganka to ko yana sake da huska yanzu yana ɗaure huskan nan. An gane ko? Wani bai jin daɗin ka zo roƙo ne ba shi da. To a dalilin wannan roƙon naka da kake yi, in ya ganka ga hanya canzawa yake yi, canzawa zai, sabida mi? Sabida ƙila yanzu in ka roƙe shi bai da abun da zai baka, yana jin nauyin ka roƙe shi bai baka ba. To yanzu kai ga roƙon da haka mai har ya cutar da shi na kasa shi canza hanyar da ba ita yi ne canzawa ba. Sabida haka in za ka yi roƙo, ka roƙi Allah. Allah kaɗai ake roƙo, ba a roƙon wani tare da Allah, ba a roƙon wani shehi ko a je wurin wani kabari ana roƙo a wurin wannan kabarin don a samu biyan buƙata, ba a wannan. Ba a zuwa a roƙi kowa, ba wanda ake roƙo sai Allah Maɗaukakin sarki. Sai manzo Allah ya ce idza sa'alta, annabi ka faɗa masa habinsa, yana ɗan ƙaramin yaro matashi, yake ce mai idza sa'alta, idan za ka yi roƙo, fas'alillaha, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, gaba ta gaba, idan za ka nemi taimako, fasta'in billahi, ka nemi taimako a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Akwai taimakon da ya halatta a yi, akwai taimako wanda wani na iya yi maka, an gane ko? Amma akwai abin da ba mai iya yi ne sai Allah. To abin da ba mai iya yi ne sai Allah, baka neman kowa shi maka shi in ba Allah ba. Amma babu shakka ɗan adam na taimakon ɗan adam ɗan uwansa ko? Ba sai mun tsaya bayanin hanyoyin da ɗan adam ke taimaka ma ɗan adam ba, tunda da ɗan adam muke, ana yi muna muna yi, haka ne? To saboda haka abun da ba mai iya yi ne sai Allah, to kada ka nemi taimakon shi a wurin kowa ɗin sai wurin Allah. An gane wannan da ke ko? Na'am. Yake cewa wa'alam, ka sani, annal umma, da a ce ga baki ɗaya al'umma, lawish tama'at, da za ta taru, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su amfanar da kai da wani abu, Lam yanfa'uka, ba za su iya amfanar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai wada abin da dama Allah ya rubuta zai same ka. To a daidai wannan gabar, wannan zai ƙara jaddada maka tauhidi, zai ƙara jaddada maka sanin cewa ba mai yi sai Allah, kuma ko da an yi abun ba zai tasirantu gare ka ba sai in Allah ya yarda. An gane ko? Idan an ka so a amfanar da kai, duk yadda an ka so a amfanar da kai, ka sani cewa idan ma har amfanin ya kai gare ka ka amfana, to dama kahin ka amfanin Allah ya rubuta cewa lalle lokaci kaza za ka amfana da kaza, sai dai abin zai biyo ta sanadiyyar wane ko ta sanadiyyar wanci. An gane wannan da kyau ko? Al'umma ba za su iya amfanar da kai da komai ba sai da abun da Allah ya ma ya rubuta cewa za ka amfana da wannan abin. Shi yasa za ku ga wani ha, akwai wanda niji labari, ɗan uwan shi suna da dukiya, shi kuma ya zan batal, ana ta son ya dawo hayyaci ne. An ka tara dukiya, an ka buɗa mai jalli, aka mai yawa aka buɗa mai ja, aka bashi jari, aka buɗe kasuwanci ya fara. Cikin sati guda, sati na biyu an ka lalaba komi ya dare. Aka ce to kasuwancin bai, aka juya wancan ɓangare, aka yi mai shi ma can bata yi ba, aka juya kai da ta ƙare aka ce kai a sai mai sabon mashin a bashi ya kabu kabu. Aka bai aka sai mashin aka bashi, shi ma mashin kwana biyu wai an sace mashin. Da ƙarshe shi kai ne da ya ga abun bai yi, bai san ya zai ina zai sa kai ne ba, ya tattara ina shi ina shi ya wuce Legas. To abin da nake son dai in nuna mana cikin wannan takaitaccen labarin shine duk yadda aka so wa in Allah bai so abu, abu bai kasancewa sai yadda Allah ya so shi. An gane ko? Amma wannan ba shi zai nuna cewa kuma ka yi zo ka yi kwance, ai dama in dai za ka yi arziki to ai dama za ka yi arziki, wannan ba zai baka wannan damar ba kuma. A haba kai wannan ko ka sha mamaki. An gane ko? To saboda haka dai wato duk yadda aka so a amfanar da kai da wani abu ba za ka amfana da wannan abu sai in dama Allah ya rubuta wannan abun za ka amfana da shi. An gane? Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, sannan duk yadda al'umma suka taru domin su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka, ba su isa su iya cutar da kai ba, ba za su iya cutar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai da abin da dama Allah rubuta zai same ka. Shi yasa za ga wani sabida mugunta da sharri sai ya ga cewa kullum kana yi gaba, ƙarshen ta yana ta ƙulla ma makirci iri-iri, sai ya ƙulla sai ya ka ƙulla katake, sai ya ƙulla ya ka ƙulla ka, da ya sani ya hutar da kai ne. Wallahi ko bai yi bayan Allah ya rubutu dama zai same ka, sai ya same ka. To fa al'umma da za mu fahimci ire-iren waɗannan abubuwa, wallahi da za mu zauna cikin salama, da za mu zauna cikin aminci. Idan mun san kuma mun yadda, mun san cewa ba mai iya cutar da kai sai in Allah ya kaddara, ba mai iya amfanar da kai sai in Allah ya kaddara. Ashe kenan wannan zai ba mu damar mi? Wannan zai ba mu damar idan muna da niyyar cutar da kai sai mu wasa cutarwa, saboda ko da ba mu cutar da kai ba, Allah maɗaukin sarki in ya ga damar cutuwan nan ta same ka, za ta same ka. Ko da ko ba mu amfanar da kai ba, in Allah ya ga damar za ka amfana, za ka amfana. An gane wannan da ke ko? Na'am. Ana nuna lokaci yayi, bari mu shiga a gurguje. Yake cewa rufi'atil aqlam, nan da ake cewa rufi'atil aqlam ma'ana ka sani an riga an gama rubuta komai cikin Lauhul Mahfuz, abinda duk zai faru daga farkon duniya har ƙarshe an riga an rubuta. Wajaffatis suhuf. Can nan hadisin na ruwayan na gaba yake cewa ihfazillaha tajidhu amamaka, ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah, za ka sami Allah a gaba gare ka. Me yake so a nuna maka? Kada ku manta muna cikin babin da ke magana game da muraqaba, neman kusancin da ya kamata bawa ya zuwa ga Allah, da kuma san bawa ya san cewa Allah na kusa da shi. Yanzu a dalilin ka kiyaye dokokin Allah, to yanzu ga Allah nan a gaba gare ka. Don haka mi an next, kana da bukatoci a matsayinka na gajiyayye ƙasashe, to idan za ka yi roƙo ka roƙe sa. An gane wannan da ke ko? Na'am.
Ihfazillah tajidhu amamak. Ta'arraf ila Allah fi raha. Wannan da aka cewa ka nemi sanin Allah lokacin da kake cikin yalwa, ma'ana ka san da Allah, ka kiyaye dokokin Allah a lokacin da kake cikin yalwa, ba sai ka shiga wani kunci ba sannan ka dawo kana Allah kama hannuna. A yanzu da kake baka da wata damuwa, to ka ci gaba da bin dokokin Allah, sai ya zamanto idan lokacin kunci ya taho, ko baka roki Allah ba, Allah sai ya kama mahita, balle da in ka roki Allah din. An gane ko? Wa'alam, ka sani, annama akhta'aka lam yakul li yusibuka. Abinda duk ya kaga ya kuskure maka, to dama ba a tsara zai same ka ba. Don haka ka zauna kana ta bakin ciki, kana ta dama. Kila mata ce kake nema, sai aka zo aka saka, aka zo aka aura ma wani ita, sai ka ta damuwa, ka ta bakin ciki, ka ta bacin rai. A'a, dama ba a rubuto takata ba. Kila taka na nan ba a kuma haihe ta ba, sabuwa hul Allah zai kawo maka. Na ba da misali ne a wannan ɓare. A duk dai wani abu da kaga ya kucce maka, kila aiki kan nema baka samu ba, to ba mamaki aikin da ya fi wannan alkhairi na nan yana jiranka. An gane? Kila wani abu na kake so sai baka samu wannan abu, to ba mamaki lokacin da zaka samu wannan abun kila ba alkhairi ne gare ka ba, Allah ya jinkirta ma shi sadda ya fi daɗi gare ka sai ya baka shi. An gane wannan da kyau ko? Akwai abubuwa da dama waɗanda za ka kai baya, ashe da nika neman kaza, wallahi ashe na yi buƙata ta yanzu da Allah ya bani shi bisa ga can baya ɗin. In ɗan ba da wani misali, yanzu kana magidanci, ƙila a can baya sai Allah ya baka wasu, ka ta buƙatar Allah ya baka wasu kuɗaɗe don ka sai wata irin babban waya da kake so ka sai misali, ko ka sai wani mashin wanda ake yayi a lokacinka. To sai Allah bai baka ba wannan lokacin. Yanzu ka mallaki iyali, kana cikin tsananin biɗa abin da zaka ci kai da iyalin, sai Allah shi baka wani fatahi da wani buɗi, sai ga kai ashe wallahi yanzu ka yi buƙatar wanga buɗi bisa ga can baya, saboda yanzu na abin yake zama dole gare ka bisa ga can baya. Rika babban waya dole na sama, yin shahararren mashin ɗin da ake yayi dole na, amma shi ciki wa ciki na bin bashi, wala ciki bai bin bashi, dole a nemo a bashi. An gane ko? To akwai abubuwa da dama wanda in muka ci gaba da kawowa suna da yawa. A gurguje, Allah madauki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa ma asabaka lam yakul li yukhdi'aka. Abinda kuma ka ga dama ka samu, kada ka kama halamniya kana babakere kana mi wai don kai ya kuce. Tunda ka ga ya same ka dama fa ka riƙe abinka cikin kwanciyar hankali da natsuwa, bai kucce maka tunda Allah ya kaddara ka samu. Da zai kucce maka to da baka same shi ba, amma tunda ka samu, riƙe abinka Allah ya baka. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alam, ka sani, annan nasra ma'a sabr. Duk wanda kaga ya ci nasara a rayuwa to sai da ya hankuri. Duk wanda kaga yayi nasara a rayuwa to la sai da ya hankuri. To innan nasra ma'a sabr, haƙuri, nasara tana tare da haƙuri. In kana so ka yi nasara kan wani al'amari, to ka lulluɓe zuciyarka da rayuwarka da haƙuri, kuma ka ci gaba da bin hanyar nema. Kana haƙuri, kana bin hanyar nema, sai a waye gari ka samu. An gane? Wa annal farja ma'al karb, sannan kuranyewa a cikin wata damuwa tana tare da shiga damuwa. A to in ma baka shiga damuwa ba, ya za a yi ka san ma an kuranye ka daga damuwar da kake ciki? An gane ko? Ma'ana ka sani cewa rayuwa tana ta'allake da jarabawa ta jin daɗi da aka san jin daɗi. To in kaga ka shiga damuwa, to ka ɗauka abin da ake so ka halarto ma zuciyarka, ka ɗauka cewa tabbas wannan damuwar za ta wuce, kuma tabbas sauƙi zai biyo bayan wannan damuwar. An gane ko? Na'am. Gaba ta ƙarshe yake cewa wa anna ma'al usri yusran, sannan tare da tsanani akwai sauƙi. Duk lokacin da kaga ciki kana cikin wani kunci, kana cikin wani abu, to kasancewa sauƙi na nan tahe, sauƙi na nan tahe ba da nisa ba. An gane ko? Abin da muka karanta ya zama na daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda mun ka kuskure saboda ƙarancin ilimi da ƙarancin bincike, Allah maɗaukin sarki ka yafe muna, ka share a cikin ayyukanmu. Wannan karatun kuma sai wani satin idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.